Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Masu sauraron mu duka, muna gaya muku muna nan muna iyakacin ƙoƙarin mu don gano muku abubuwa waɗanda idan har ka san su za ka samu sauƙin rayuwa, musamman a ce kana zaune da mutum ka san halinsa. To kaga wannan, in har kaga kana faɗa da wannan mutumin, kai kaso, saboda in mafaɗaci ne ka san yana da faɗa, sai ka bi shi a hankali. Ni a gani na wannan abu ne wanda na taimaka wa kai da kai, sannan kuma na sanin ɗabi'an ɗan adam, wanda duk abin da za ka yi kafin ka yi ma ka san mutum waye shi. Haka kuma idan ka yi kuma mutum ba zai zo ya maka wata barazana wacce baka san da ita ba. Musamman mun ce muku za mu dinga muku karatu akan ɗabi'a guda nawa? Guda huɗu. Akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. To ba wai za mu ɗauki karatun ne mai ta yi haka ta sasasasa ba, ai duk masu sauraron mu yanzu sun san waye nari, sun san waye hawa'i, sun san waye ma'i, sun san waye turabi. Musamman ƙofar tambaya a buɗe take, wanda ya ga cewan yana so akwai wani abu da bai gane ba, duk masu kira na nakan warware musu, ko aiki nake, saboda aiki na al'umma yana da wuya. To farko muka ce za mu zo mu duba mu ga menene mahimmancin talaka, kuma wane ne talaka. Ma'ana duk wata ƙasa ta duniya Allah yana gauraya mutane mutum biyu, sakamakon sama ga ƙasa, kudu ga arewa, gabas ga yamma, yaro ga babba, tsoho ga tsohuwa. To sai muka ɗauki labarin akan talaka, talakawa. Talaka jam'i ne na mutum ɗaya, talakawa na jam'i na mutane da yawa. To sai muka zo muka ce bari mu ɗauka talakawa mu ga. To in mun ɗauka mun ce talakawa, to wannan talakawa da muka sa, menene ususiya abin da za su bamu? Kaga talaka dai turabi ne. Me ake nufi da turabi? Ƙasa. Dama mun gaya muku a wancan karatuttukanmu da suka gabata, shi fa turabi kowanne abu a kansa yake, a kan shi ya ɗamfaru, kuma da shi yake taƙama. Duk bala'in ka yau da jin ƙarfinka da jin jiji da kanka da jin mulkin ka yau, dan Allah ka ce ba za ka taɓa ƙasa ba. Ka gani, duk inda ka je, ko cikin ruwa kake, akan ƙasa kake. Kai ko jirgin sama ka hau, ƙarewar ta kenan, saboda in ya gama yawon nashi ƙasa zai je nema ya sauka. To kaga ƙasa tana da muhimmanci a gurinsa kenan. To saboda haka ya muka buga talakawa, sai ya bamu adadin mu, sai ya bamu turabi. To turabi ƙasa ce, saboda haka duk inda zaka shiga a duniya sai da talaka. Idan hotel ka je, za ka ga akwai talakawa masu share guraren nan, akwai talakawa masu wanke wannan shimfiɗin da ake shimfiɗawa. Idan kuma kasuwa ka je, akwai masu share kasuwa, akwai masu gadi. Duk kuma wannan sai da talaka za ka same su. Duk kuɗin ka yau aka ce babu talaka, a ce yanda kake da kuɗi da komai haka yake. Misali, in muku misalin kaman Buwa da Dangote, tunda duk 'yan ƙasanmu ne ko, musamman ma ana ganin kaman ina da na ji wani ya ce ma kaman 'yan Kano ne. To ni dai ban san ko a ina suke ba, tunda ni ba labarin su nake ji ba, ban san ko a ina suke ba. To misali sai a ce kawai Dangote saboda yana tunanin shi ya riga Buwa fara kasuwanci ko sanin suna, misali, kawai sai Dangote sai ce bari ya kirawo Buwa ya zo ya kwashe mishi masan gidan shi. Kaga wannan hauka ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. To ba ma haka ba, ko da Bill Gates ne ba zai yiwu kuma ya kirawo Dangote ya ce ya zo ya mai kwasan gidan masan gidan shi ba. Zai zama kamar cin mutunci ya shiga, reni ya shiga. To shi yasa akwai aya da Allah ya je musamman cikin Alƙur'ani, za mu zo da ita in Allah ba mu iko, wanda yake nuna cewa kowanne akwai rahamar da ya masa. To musamman dai mun fara bayani akan talakawa, shi yasa sai muka ɗauko ƙasa. To wannan ƙasa ɗin da ya bamu turabi ne, to talaka ne. To talaka, tunda fa mun gane cewa mu turabi ne, ƙasa ne, komai da mu ake, kuma mu ne koma bayan halitta. To dan Allah dan Annabi mu samu ran mu haƙuri. Dole akwai kashe-kashe da za a dinga yi mana da jefa bama-bamai, da kowanne mai mulki akwai salon wulaƙancin da zai zo da shi, da kowanne mutum ɗan adam idan ya samu damar da yake so akwai niyyarsa kan talaka. Sannan kuma musamman majority mafiya yawa ba wanda aka fi son ciwo mutunci da ƙasƙantar da shi da kunyata shi irin mutum, ko da kai a ce misali a ce kai soja ne, ko kai kwastan ne, ko kai immigration ne, kai kuma nan ko ɗan banga ne kai, za ka ga kowa na sama ƙoƙari yake danna na ƙasa, ba mai ƙoƙarin ya ga yadda ya samu cikin sauƙi, kai ma ka taho kamar ana jefa ka ka samu. To sai da haka talauci wani abu ne wanda Allah ya halicce shi.
Shi ma bawa ne a gare shi, domin bauta yake a gare shi. Haka kuma shi ma kuɗin, ma'ana dukiya, ita ma baiwa ce ta Allah, kowanne aikin Allah yake yi. To saboda haka talaka majority da gargaɗinmu akan kafin mu zo mu shiga cikin karatu, za mu ɗauko nan, mun ɗauko mace ne, ma'ana za kuma mu ɗauko namiji. Karatun ba za a yi shi da mutum ɗaya ba ne, za a zo a yi shi da mace da namiji. Ma'ana mun samu talaka za mu yi karatu a kansa, to da shi da wa za mu yi karatu? Kuma menene yadda shi wannan abokin karatun yake ɗaukan talaka? Sannan yaya talaka yake rayuwa a cikin masu kuɗi? Sannan me yasa shi yake zaɓen waɗanda za su hau mulkin, kuma idan sun hau mulkin ƙasa shine ƙasƙantacce, shi kowa yake wulaƙantawa? To saboda haka mun faro karatu akan talaka ba don mu ƙasƙantar da kowa ba, mu ma duka talakawan ne. Muna so mu yi bayani don mu dinga sa wa kanmu haƙuri, musamman tunda Allah ya yo mu ƙasa. In aka ce kai talaka ne, to turabi ne kai, kai ba komai ba ne a idon mai mulki ko mai kuɗi ko mai sarauta ko mai wani abu. To dan Allah mu dinga sa wa kanmu haƙuri, tunda Allah ya yi alƙawarin ba zai zalunci ba, ya ce inna Allah la yuzlimu misqala zarra. To Allah zai zo da kowa, saboda haka Allah zai zo da kowace al'umma, za a yi mata hisabi. Amma kafin wannan, tunda Allah ya dan ba mu aran rayuwa, mu zama masu haƙuri. Sai da haka za mu zo da karatunmu na gaba, za mu ɗauko abokin karatu, wane ne wannan, wane ne wannan, kowanne za ku ji a ɗabi'arsa yaya yake yi in ya samu abin da yake so. Muna da 'yan siyasa, 'yan siyasa ma'ana kafin su hau, ai siyasa abin da aka sama siyasan shine yadda za a yi a karɓi mulki a hannun wani, ko kuma yadda za a yi a mulki wani, shine siyasa, amma ba bisa bindiga ba, a'a, da hikima da mulki na al'umma. To sai da haka za mu ɗauko masu 'yan siyasa kan su hau da kuma in sun hau, da ita kujeran yaya ake wurin tafiyar da ita, ya take shiga zukatan mutane ba sa son rabuwa da ita. Ku saurare mu a karatunmu na gaba insha Allah.
ከእናቴ እቅፍ በላይ